Ya shawarci Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya taka tsantsan wajen tafiyar da mulkinsa.
Ni shawarar da zan bashi na farko, kada ya ci da zuci, kada ya dakata 'yan rakiya masu son su zuba ido su gani yanzu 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 yanzu. Shi yasa inda ya zama gwamna duk wannan sharholiyar me aka yi nan da kwana 100, wannan duk shirme ne.
Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ce ba gudu ba ja da baya kan batun shiga yajin aiki a mako mai zuwa muddin gwamnatin Najeriya bata sauya ra'ayi ba kan batun janye tallafin fetur.
Wannan daram haka yake, babu gudu babu ja da baya, tunda ba a ji kunyan jefa 'yan Najeriya cikin wani mawuyacin hali na sayan litan mai 500 da wani abu. To kaga ita ma ƙungiyar kwadago dole ta nuna nata fushi na maganan mu jaye duk ma'aikatanmu, mun tsaida duk wani al'amura.
Akwai kuma filin Gane Mini Hanya, amma sai zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Jami'ai a India sun ce adadin fasinjoji da suka rasa rayukansu a mummunan haɗarin jiragen ƙasa biyu ya yi sanadin rayukan kusan mutum 300 a jihar Odisha da ke kudancin ƙasar. Haɗarin ya auku ne lokacin da jiragen biyu na fasinjoji suka yi karo da juna, kuma akwai yiwuwar yawan mamatan ya ƙaru. Mutum 900 aka tabbatar sun jikkata kawo yanzu.
Dozens of rescue workers are cutting through debris to try to save
Wakilin BBC ke yanke cewa masu aikin ceto na ci gaba da kutsa kai baraguzai domin ceto fasinjoji da ke makale a jikin taragogin jiragen, yayin da 'yan sanda ke ta kwashe gawawwaki a kan layin dogo. Wannan haɗari shine irinsa mafi muni da ake gani a India a wannan ƙarni. Ministan sufurin jiragen ƙasa ya alkawarta aiwatar da bincike. Sakataren harkokin tsaron Amurka Lloyd Austin ya nuna damuwa kan halayen da China ke nunawa na ƙin yarda a tattauna da ita kan harkokin tsaro. Yana mai gargaɗin cewa hakan na iya sake haddasa sabon rikici a tsakaninsu. A wani jawabi da ya gabatar kai tsaye a babban taron ƙasashen Asiya kan matsalolin tsaro, Janar Austin ya ce tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu kan tsaro da ayyukan soji na da muhimmanci sosai wajen tabbatar da zaman lafiya a ƙasashen Asiya da ke yankin Pacific da kuma kawar da duk wani batu na rashin fahimta.
Hopes of a meeting between the U.S. Defense Secretary and his Chinese counterpart on the sidelines of the summit.
Wakilar BBC ta ce Beijing dai ta yi watsi da buƙatar Amurka na tattaunawar keke da keke a gefen taron da ake gudanarwa. Sai dai manyan jami'an biyu sun gaisa sannan sun zauna a teburi guda lokacin liyafar cin abinci a ranar Juma'a. Janar Austin ya kuma gargaɗi China kan rashin tausayi da ya ce tana nunawa a yankin kudancin tekun ƙasar ta, tare da alkawarta cewa Amurka za ta mayar da martani kan tsangwamar da take aikatawa. Shugaba Biden ya ce Amurka ta tsallake gagarumar matsalar tattalin arziki a wannan makon saboda jagororin jam'iyyun siyasar ƙasar biyu sun haɗa kai wajen aiki tare. A jawabinsa na farko da ake haskawa a talabijin kai tsaye daga ofishinsa, Mr. Biden ya ce amincewa da ƙudurin ƙara kuɗaɗen bashi da suke ciyowa ya nuna cewa ɓangarorin jam'iyyun ƙasar biyu na iya cimma yarjejeniya a siyasar Amurka.
Because in moments like this one, the ones we just faced,
Ya ce babu wani abu da ya zarta wannan daɗi yanzu haka a ƙasar, la'akari da yanayi mai tsanani da Amurkawa suka shiga. Sannan a yau Asabar zai rattaba hannu kan ƙudurin ya zama doka. Kasuwar hannayen jari sun ɗaga bayan cimma yarjejeniyar. Lamarin da babu shakka ya ceto Mr. Biden daga yanayin da ka iya zame masa babban bala'i. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shafin YouTube ya ce zai daina goge hotunan bidiyo da ke ikirarin ko yaɗa zarge-zarge marasa tushe kan aikata maguɗi a zaɓen shugabancin Amurka na shekara ta 2020. An ƙirƙiri wannan tsari ne jim kaɗan bayan zaɓen 2020 ɗin, lokacin da Donald Trump ya riƙa Nana ta zargi ba tare da hujja ba cewa an yi masa a ringizo. YouTube ya ce duk da cewa yana goge ire-iren waɗannan dubban bidiyo, ya fahimci cewa yaƙin da yake da labaran ƙarya na tasiri ga 'yancin faɗin albarkacin baki, sannan kuma hakan bai sauya komai ko rage barazanar rikici ba. Sai dai shafin ya ce yana ƙoƙarin haɗa wata tawaga ta ƙwararru da za ta daƙile yaɗa labaran ƙarya a zaɓen Amurka na shekara mai zuwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta jagoranci kiraye-kirayen da duniya ke yi wa Senegal na lafar da ƙurar rikicin da ya biyo bayan hukuncin ɗauri da kotu ta yanke wa madugun 'yan adawa Usmani Sonko. Gwamman mutane aka ba da rahoton sun rasa rayukansu a jiya Juma'a, sannan an sanya dokar hana fita a birnin ƙasar na Dakar sakamakon wannan rikici kan ɗaurin shekara 2 da kotu ta yanke wa Sonko bayan samunsa da laifin nuna rashin ɗa'a. Jagoran 'yan adawar ya ce wannan wani ƙoƙari ne kawai na hana shi takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara mai zuwa. Gwamnatin ƙasar dai ta ce babu siyasa a rikicin, akwai kuma kawai dai wasu fusatattu ne ke aikata barna. Sai dai akwai fargabar cewa yanayi na sake ƙazancewa Idan 'yan sanda suka yi amfani da ƙarfi wajen tasa ƙeyar Usmanu Sonko daga gidansa. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Za mu soma rahotannin namu ne daga India, inda mutum kusan 300 ne suka rasa rayukansu yayin da 900 suka jikata a haɗarin jirgin ƙasan da ya faru a jihar Odisha da ke gabashin ƙasar India. Ana ganin adadin waɗanda suka mutu zai ƙaru a abin da aka bayyana a matsayin haɗarin jirgin ƙasa mafi muni na wannan ƙarni. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Kawo yanzu ma'aikatan ceto na ci gaba da aikin neman masu sauran numfashi a cikin taragogin da suka kife. Wani babban jami'i ya ce haɗarin ya shafi jiragen ƙasa guda uku. Wato wani jirgin da ke ɗauke da fasinjoji ne ya yi karo da wani jirgin da ya kauce daga layin dogo da kuma wani jirgin dakon kaya da ke gefe ɗaya. Ya zuwa yanzu dai adadin waɗanda suka mutu ya kai 288, kuma mahukunta sun ce adadin zai fi haka. Wani da ya tsira da ransa ya yi ƙarin bayani akan halin da ya shiga bayan faruwar haɗarin jirgin ƙasan.
तो 10-15 आदमी मेरा बदन के ऊपर पूरा आके गिर गया।
Ya ce mutane 10 zuwa 15 ne suka faɗo min a lokacin da haɗarin ya faru, kuma daga nan ne komai ya rincaɓe. Na kasance ƙarƙashin tulin mutanen. Na ji rauni a hannuna da wuyana ta baya. Lokacin da na fito daga cikin jirgin ƙasan, na ga wani da ya rasa hannunsa, wani kuma ya rasa ƙafarsa, yayin da fasalin fuskar wani ya sauya sakamakon raunin da ya ji. Firaministan Indiya Narendra Modi ya ce ya damu da al'amarin, ya kuma nuna alhini ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. Wannan shine haɗarin jirgin ƙasa mafi muni a Indiya a wannan ƙarnin. Kuma ministan sufurin jiragen ƙasa na ƙasar ya yi alkawarin gudanar da bincike akan al'amarin.
An gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa a Najeriya wato NLC ta sanar da cewa daga nan zuwa ranar Larabar mako mai zuwa idan har gwamnati bata janye matakin da ta ɗauka ba kan tallafin man fetur, to za ta tsunduma a cikin yajin aikin sai baba ta gani. Nasir Kabir shine sakataren tsare-tsare na ƙungiyar, ga kuma ƙarin bayani da yawa Awwal Ahmad Janyau.
Wannan abu ko kaɗan bai mana daɗi ba a ƙungiyance, duk da ana tattauna wannan abu tun gwamnatin nan da ta shuɗe na Muhammadu Buhari. Mun zauna kuma mun nuna musu cewa maganan janye tallafin nan baya cikin wato tsari, kuma yadda ake so a yi abun nan bai dace ba. Na ce an bata jaye maganan take ba, za mu zunduma cikin yajin aiki. To ya kai ga aka jingina wannan abu.
Mene matsayin ƙungiyar ƙwadago?
Mu a gaskiya shine mun zauna yau da ƙungiyoyinmu, a shugabannin ƙungiyoyin nan na jihohi 36 da Abuja, inda muka yanke shawaran cewa daga yau zuwa Laraba, har matukan in gwamnatin tarayya bata jaye wannan wato magana nata ba da kuma wannan farashi da ta sa, babu wani sauran dabara sai dai wannan ƙungiya mu zunduma a cikin yajin aiki da kuma zanga-zanga na ƙasa baki.
Kana nufin kun riga kun kai makura cewa idan har gwamnati ba ta yi wani abu ran Laraba za ku shiga yajin aiki?
Wannan daram haka yake, babu gudu babu ja da baya, tunda in ka lura, tunda ba a ji kunyan jefa 'yan Najeriya cikin wani mawuyacin hali na sayan litan mai 500 da wani abu, to kaga ita ma ƙungiyar ƙwadago dole ta nuna nata fushi na maganan mu jaye duk ma'aikatanmu, mu tabbatar da cewa mun tsaida duk wani al'amura sai in gwamnati ta dawo ta saurari bukatun mutane a ko al'umma, tunda mu wakilai ne na al'umma.
Amma ba ganin gwamnatin nan tana diba cewa kuɗaɗe ne maƙudai take kashewa waɗanda kuma ake ganin suna zurarewa ba a san inda suke shiga ba?
To tambayar da muke a kullum shine, in gwamnati ta ce tana zuba kuɗaɗe ba sai yadda ake shiga, to wannan ba gaskiya ba ne. A gwamnati ne ita ke da hukumar bincike, sai ta zakulo su waye suke kashewa suke karɓo wayannan kuɗaɗe. Gaskiya shine babu ƙasar da suke da arziki irin wannan da wai za a ce 'yan ƙasan suna fama da irin wannan wahalhalu, ko kuma a ce ana sayar musu daga farashin mai a fiye da yadda ake tunani. To me amfanin arzikin namu? A wannan mu muna kallo ne a matsayin tatsuniya, a jefa kawai mutane a cikin wani hali na gaira ba dalili. Ta ya za a ce ɗan tallafin da shi talaka yake amfana da shi a ce wai yau wai wasu tsirarru suna ci? To misali yanzu ai an ce an janye, me ya kai to farashi kuma har ₦500 da wani abu?
Amma ba ka ganin suna cewa wannan na ɗan lokaci ne, kasuwa za ta daidaita farashin da zai zo ya yi daidai da kusan ƙasa da ma yadda aka saba shansa?
To ina maganan wani kasuwa a nan? Ai magana ne na kawai a azabtar da mutane.
Ka taɓa ganin a Najeriya yau ka sai abu ₦10, gobe a ce maka ya dawo ₦3?
Gwamnati ta ce a yi haƙuri za a ga tasirin janye tallafin. Me yasa ba za ku yi ma gwamnati hanzari ba?
A ba za mu yi haƙuri mu yi wannan haƙurin wato wannan jinkiri ba, saboda ai a baya mun zauna da gwamnatocin nan da suka wuce, mun nuna musu illolin shi wato wannan abu da suke so su yi. Tunda mu duk ƙasashen da muka san ana irin wannan, sai an tabbatar da an samu wutar lantarki, makarantu, 'yan ƙasa sun samu sauƙin rayuwa, komai da rahusa da shauransu.
Suna cewa wannan kuɗin shi zai ba da damar a gyara duk wasu abubuwa na more rayuwa na Najeriya.
To su budget ɗin da ake ta yi a ƙasar nan ake samun kuɗaɗen me ake da su?
Nasir Kabir kenan, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadago ta NLC a Najeriya. To idan muka je jamhuriyar Nijar, ana samun wasu rukunin 'yan ta'adda da ke amsa kiran gwamnati na ajiye makamansu da rungumar shirin zaman lafiya da kuma ba da haɗin kai wajen ciyar da ƙasar gaba. Jihar Agadas na ɗaya daga cikin irin waɗannan yankuna da ake samun 'yan ta'adda da ke ajiye makamansu, wanda a baya jihar ta sha fama da hare-haren 'yan bindiga. Alhaji Magaji Malam Dada shine gwamnan jihar ta Agadas, kuma Abdu Halilu a wata ziyarar da ya kai jihar ta Agadas ya nemi ƙarin bayani daga gare shi.
Muna samun da dama wanda suke ajiye makamai da raɗin kansu dangance da kira da shugaban ƙasa da yawa duka 'yan Nijar na su zo mu kama mu gina ƙasarmu. To amma ka san mu nan jihar Agadez ba mu da masu makamai a hannu wanda suke yin shi don yaƙi, don addini ko don riƙe wani laska na cikin ƙasa su yi nemi biyan wata buƙata ta siyasa. Musamman mu masu makamai da muke da su a nan mafi yawa ya danganci kamar sace-sace, saboda ƙasar Agadez muna da mutane da suke fitowa neman zinariya ko suke da wani arziki daban ko motoci, mafi yawa su ne da ake kaiwa hari a ƙwace musu dukiyarsu. To wannan muna samun da dama, mun samu hali ya kai su huɗu yanzu wanda suka amince su ajiye makamansu.
Kamar zuwa yanzu mutane nawa aka samu a cikin shekara da suka ajiye makamansu?
E to ba yawan mutane ba muke aiki da shi, muna ƙididdigewa da group group. Group na fari da muka fara samu a cikin Tulus ne, su wannan su ne muka ƙididdige mutum 25 ne ina tsammani ko da takwas. Bayan wannan mun samu wani group a department Arlit, kuma mun samu wani group a department Tchirozérine, sai na je da muka yi wanda suka suto daga department Bilma. Amma buma ƙididdigewa yawan su, amma mu muna da sunayen su da wane da wane ne wanda bana gaya ma ba.
Ganin suna miƙa makamai kuma sai a ji bayan su miƙa makamai yau kamar gobe kuma sai a ji kuma an kai wani hari.
Eh to kuma ka sani tun da ke suna da yawa, muna kyauta zaton dai kuma tun da ke an fara samun suna komowa, wata rana za a ji ba a ƙara samun labarin cewar gawa sun tai sun kawo hari.
Kamar kowane irin matakai kuka ɗauka don ganin cewa miƙa makaman da suke yi ya tabbata tabbas?
Eh kuma ka sani mu da ke hukuma ne yawanin kare dukiyar mutane da lahiyar su ya rataya a wuyanmu, muna bi sau da ƙafa ko da mutum ya ce ya bari ba mu hudda ba tsammanin akwai wani wanda shi bai bari ba. Kenan jami'an tsaro masu bincike da alkalai kowa yana ci gaba da aikin shi don nemowa wanda ba su hasa ba.
Gwamnan jihar Agadas kenan, Alhaji Magaji Malam Dada. Kuma da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kusa minti 16 a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 16 agogon GMT. To a cikin shirin an ji cewa wani mummunan haɗarin jirgin ƙasa ya yi sanadin rayuka kusan 300 a Indiya. To madalla, yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. Batun janye tallafin mai dai shine ya kankane muhawara a faɗin Najeriya a wannan makon, ganin cewa farashin man fetur ya tashi inda ake siyar da shi fiye da ₦500 akan kowace lita. A filin na Gane Mini Hanya na wannan makon, Ibrahim Isa ya tattauna da Sanata Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano, inda suka tattauna kan batutuwa da dama. To amma da farko Malam Ibrahim Shekarau ya soma ne da bayyana ra'ayinsa game da janye tallafin man fetur da aka yi a ƙasar.
Gaskiya kusan wato ni inda na ga shugaban ƙasa sabo ya yi kuskure a sanda yake jawabin karɓar mulki.
Ko da zai yi maganar tallafin nan, ya tunasar da 'yan Najeriya cewa maganar nan fa tun kan ya zo ta shekara tsohuwar gwamnatin da ta fita ta Buhari tana kan yi. Har ma sun cire shi a cikin kasafin kuɗi na 2023, shekarar nan ta 2023 baya ciki. Cewa a wannan wata na June zuwa watan Julai ɗin nan na bakwai za a soma ya tafi kenan. To da kamata ya tuna wa 'yan Najeriya cewa to abin nan fa gashi an sa mun tarar da bajet ɗin da babu wannan tallafi. Za mu duba wannan al'amari, za mu kalli yadda yake tunda ba da shi aka yi ba, ko da ya fahimci abin ai ba gwamnatinsa ba ce. Ya yadda ga wata gwamnati da ya gada da ta yiwo, kuma za su je su duba su ga ƙauli da ba'adun wannan al'amari da yadda za a samar da sauƙi da yadda za a tafi da al'amari. Wannan da ya ɗan sauƙaƙa al'amura, amma ya zo ya magana tamkar irin ta soja. Daga yau ɗin nan tallafi ya tsaya. To tilas mutane su tunzura. Mutum nawa ne suka san ma cewa gwamnatin Buhari ce ta fara wannan tsarin kuma ta janye ma tallafin kan ta tafi a watan ƙarshe da za su tafi? Kuma ni sai nake ganin wato ko dokar Allah ba ta durowa haka kai tsaye. Allah ya yi mana wannan domin yana da ikon ya, amma don ya daidai da fahimtar wanda ake so ya biyayya ga umarnin.
Idan na fahimce ka, ba laifi ba ne janye tallafin kenan, hanyar da aka bi ce kawai.
No, ba laifi ba ne, hanyar da aka bi ita ce illa. Kuma da an taho da abin nan daki-daki, a zauna wa mutane bayani cewa daga lokaci zuwa lokaci kaza za a rage tallafin nan da kashi kaza. Daga lokaci zuwa lokaci za a rage tallafin nan da kashi kaza, domin kuma ana yin wannan ɗin kuma ana haɓaka matatar mai da ake ce za a yi. Buhari kan yanzu ai yana cewa matatar man guda huɗu sai an tada su, sai an yi, amma har ya tafi wacce ce take yi. A hankali a hankali ka zo da mutane a hankali yadda za su fahimci meye dalilin ka, kuma kana kawo musu wato wasu al'amura da za su kawo musu sauƙi. Yanzu tashi ɗaya daga ₦195 an tafi 540, wasu ma suna cewa zai kai 600 a wasu gurare. Ba za ka zargi masu motocin haya ba. Duk wani abin da kake amfani da shi a gidanka ko a ina, ɗauko shi ake da abin hawa. Abin hawan nan babura ne, motoci ne, jirgin sama ne, na ƙasa ne, duk suna amfani da mai. Duk kuma wanda zai kashe ninkin ba ninkin, wanda da watakila idan motar a kori kura za ta shiga lungu ko daga wani jiha ta ɗauko maka kayan sari, zai sha man 5,000. Yanzu sai ya kashe wajen 20,000 ya ɗauko maka irin kayan da kake kawo kasuwa. Kaga ai tilas ya farke, inda za ka biya shi 5,000 ya ɗauko maka katan katan daga kasuwa ya kai maka wajen da za ka sayar. Yanzu an ƙara masa 10,000 zuwa 15,000, sai ya farke kai ma ya ƙara maka kuɗin dakon da ya maka. Mai kayan nan shi ma zai farke. A ƙarshe wanda yake sayan na ₦5, 10, 20 ya je ya ci abinci a gida, shi aka tura wa kuɗin, domin shi ne zai farashi zai koma kansa. So gaskiya ni inda na ga kuskuren wannan gwamnati ba kuskuren yadda da a cire ko kar a cire ba ne, a'a, tsarin da aka taho da shi ne yadda za a cire ɗin shi ne yake da kuskure.
Amma kana maganar abu daki-daki, gwamnatocin baya tun lokacin shugaba Jonathan haka aka yi ta yi, amma gwamnati sai ta fuskanci turjiya da matsin lamba, a ƙarshe ba a iya aiwatarwa. Shi yasa wasu ke ganin irin wannan mai gaba ɗayan kamar shi ya fi a'ala.
No, wannan ba daidai ba ne gaskiya. Ai ba ma tun daga maganar Jonathan ba, in ka tuna duk gwamnatocin soja ma ai sun yi ƙarin kuɗin mai. To ba a fitowa a yi wa mutane gwari-gwari, sai a ce an ɗan ƙara ₦5 ko 10 ko 15 ko 12, amma ba a fitowa a nuna gwari-gwari. Yanzu misali lokacin Abacha ai ya ƙara kuɗin mai, amma sai ya ce ranar nan sai ya kafa wata hukuma, saving ɗin da za a yi wanda ya PTF da ake ba da kuɗin da za a yi mutane aiki. To kaga wannan aƙalla ya kwatanta fito da alƙaluman da za su taimaka mutane su fahimci ƙarin nan da aka yi gashi muna gani a ƙar. Wannan rashin bayani shi sa shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago da an fara an ƙara suka yi tirjiya, aka je tebur, sai a yi tunanin ai dan a warware dan a zauna lafiya bari a ƙi, sai a sako-sako da abin. Da ana fitowa da alƙaluman a fili da bayani, sannan kuma a kawo alƙaluman me za a yi don a sauƙaƙa. Ai duk a nan gizo yake saƙa. Wannan ba hujja ba ne da za a zo da mutane a duro kwatsam da irin wannan umarni.
Har gobe ni ina da ra'ayin za a iya cire subsidy ɗin nan, amma a matakai daban, a hankali a hankali 'yan ƙasa suna fahimta, ana fito musu da bayanai na hankali. Ai akwai mai ƙararren an zube maka shi a tebur. Komai rashin yardarka za ka ga cewan gaskiya aka faɗa.
Bari mu taɓo batun siyasa. Da dama suna ganin dacewarka a harkokin siyasa a Najeriya, amma kana jam'iyyar APC ka fita ka koma PDP, a ƙarshe kuma APC ta zo ta kafa gwamnati. Ba ka ganin kamar ka yi ɗan kuskure wajen duba wuraren da ya kamata a ce ka kasance a tafiyar?
Ai babu zancen kuskure. Na farko dai, da yawa waɗanda suka zo kusa da mu suka fahimci siyasar mu, ni ba muƙami ne ike jan linzami na tafiya ta siyasa ba. Ba muƙami ne ike mana jagora na jam'iyyar da za mu shiga ba in har akwai dalilin da yasa za mu bar wata jam'iyya. Duk wanda ya mana adalci ya koma da baya ya kalli dalilan da muke fito da su, kuma ba a ɓoye muke ba, na me isa muka bar dandamali kaza muka koma dandamali kaza, ko me yasa muka bar jam'iyya kaza muka koma jam'iyya kaza. Har ga Allah mun gamsu da mu da abokan tafiyar mu dalilin da za mu ce yau mun bar nan mun haƙura. Abin da yake farko a gaban mu mutuncin mu, ba maganar wai wani muƙami za a samu. Saboda shi kuma samun mulki, ai Allah ya riga ya sauƙaƙa mana da ya ce shi ke ba da mulki ga wanda ya ga dama, ya fuske daga wanda ya ga dama, ya ɗaukaka ya ajiye wanda ya ga dama. So zaɓe dama in ka shiga tilas ka yadda za ka samu, za ka rasa. Abubuwa biyu su ne wajibi akan duk wani mai shiga zaɓe ko kowane al'amari ma na rayuwa. Ai Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam cewa yi duk abin da za ka yi a rayuwa abubuwa biyu za ka yi kacal. Ka neme shi tuƙuru ta hanyar gaskiya, sannan ka yi addu'a tuƙuru wajen neman taimakon Allah tsakani da Allah. In kai waɗannan abubuwa biyu, ya ce to a ƙarshe duk sakamakon da ya biyo baya sunansa ƙaddara. Na ɗaya kenan. Kuma yadda da ƙaddara baya hana kai bibiyar sababi. Don wataƙila wani in ya ji wannan sai ce, to me ya kai ku kotu? Tunda kun nema, kun yi addu'a, amma a ƙarshe ba ku samu ba, kun yadda ƙaddara ce, to me yasa kuke jayayya a kotu? Wannan ma Musulunci ya yarda da wannan. Cewa inda ka ga hujjar zalunci, kana da iko ka je wurin alƙali, ka bijiro da hujjarka. Inda gizo yake saƙar ko za ka yi kuskure, idan alƙali ya gama, duk an gama shari'un nan misali, a zo a ce kai da ka kawo ƙara an je kotun ƙoli ba ka da hujja. To in kai rigima a nan ka zama azzalumi. Domin ka samu an ba ka dama ka zo da hujjojinka, ko tunda ba kai ne alƙali ba, kai hujjarka ita ce ka yarda da ita. Ka je ka kai wa alƙali, alƙali ya saurari abokin jayayyarka, ya ce ba ka da gaskiya, shikenan sai ka karɓi ƙaddara, sai ka koma kuma ka kalli gaba. Kai sai ka yi aiki da wannan hujjoji da kai kake ganin an amfani da su an zalunce ka, sai ka ga gobe yaya za a yi ka tunkari wannan hujjoji ka toshe wannan kafofi na zalunci. Shi ne abin da ya kamata mu. So yanzu tunda muna kotu a matsayin jam'iyyar PDP a ƙasa baki ɗaya kenan, muna nan muna bibiya, an tara alƙaluma a jihohi daban-daban, a mazaɓu daban-daban, an ba lauyoyi sun je kotu, ana nan ana bi. Idan a ƙarshe wannan kotun farko ce, akwai kotun ƙarshe. Aka je abin an yi nasara, falillahil hamdu. In ba a yi nasara ba, mun yadda haka Allah ya so, sai mu ce to Allah ya ba da sa'a, Allah ya jagora, sai kuma mu koma mu soma lissafi mu ga mu tunkari zaɓe na gaba.
Kana nufin babu wata nadama da kake dangane da yanzu halin da kake a siyasance?
A sam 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 ba, wallahi babu wata nadama. Sam. Ya ai yau shekara 12 fa da na bar gwamnati. In ka tara gaba ɗaya a cikin shekarun nan 12, na yi shekara 5 minista. Yanzu na yi shekara 4 na yi sanata. In ka ɗebe daga 12, shekara 7 ba na riƙe da wani muƙami. To ba wata nadama. So wannan abu ne wanda yake wato ni abin da na yarda da shi shine wallahi a kowace jam'iyya na tsinci kaina ba tare da maganar muƙami ba, zan ba da gudummawa iya iyawata tare da waɗanda muke tare da su, mu samar da ayyukan mutane aikin alheri. Kuma abin da yake ƙarfafa ta a wannan shine Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana cewar duk wanda ya ba da gudummawa wajen wani ya aikata alheri, Ko ta wace hanya ka ba da gudunmawar, za a baka lada daidai da wanda a ƙarshe ya je aikin alherin nan kamar nasa, kuma ba tare da an rage nasa ba. Ka ga ai abin da Bature yake cewa win-win situation. Babu asara a ciki. Ko kana da muƙami ko ba ka da muƙami, in dai ka je ka ba da gudunmawa tsakani da Allah, Allah ba zai hana maka ladan da wanda ya je ya aiwatar da wannan aiki ba. Saboda haka shi sa ma nake cewa siyasar mu addinin mu, wannan shi ke mana jagora a duk inda muke. Amma wannan bai zai tauye gudunmawar da wani yake bayarwa ba. Ina faɗa a siyasa, hatta wanda yake hawa mota yana lilo yana cewa Allah kiyaye ka, amfaninsa daidai yake da wanda yake zama a ɗaki ya tsara taro, da wanda yake ciro kuɗinsa ya bayar da gudunmawa, domin duk dai ai guri ɗaya suke ba da gudunmawar don a shi.
Bari mu taɓo siyasar gida Kano. Yaya alaƙa tsakaninka da sabon gwamnan Kano, Abba Kabir Yusuf?
Ai alaƙa ce ta ya san ni na san shi, kuma muna girmama juna tun kafin in zo in shiga NNPP har na bar NNPP har zuwa yau. Bana kokwanton irin ƙimantawa da girma da dajartawa da Kabiru Yusuf Abba yake bani. Yana bani girma iya gwargwado, kuma ban ga wani dalili da zan yi kokwanton ba da girma a gare ni tare da shi ba, kuma ina masa fatan alheri. Illa shawarwari kullum in an nema za ka bayar. In ma ba a nema ba, shawarar da muke ganin an samu gaɓar a bayar, za a ba da ita. Ina masa fatan alheri. Illa kamar yadda nake ba da shawara ga dukkanin, ba shi kawai ba, duk wanda ya tsinci kansa a shugabanci, to ya yi taka tsantsan.
To gashi kai ma ka hau wannan kujera a baya shekara 8. Me za ka ce da wanda yake kanta yanzu?
To ni shawarar da zan ba shi na farko, kada ya ci da zuci, ya zama a natse, kada ya dakata 'yan rakiya masu son su zuba ido su gani yanzu, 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 yanzu. Shi yasa inda ya zama gwamna duk wannan sharholiyar me aka yi nan da kwana 100, wannan duk shirme ne. Kai da ka zo zaka shekara 4, don me za ka tada hankalinka ka kasa bacci kana kamo nan kamo nan wai don a ce a cikin kwana 100 ka yi wani abu? Me kwana 100? Waye zana cewa kwana 100 sai ka yi wani abu? Ai ka zauna ka yi kimtsi a ban da gaggawa. Ai Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce gaggawa daga shaiɗan take. Ya zauna ya kalli me labarin wanda suka karɓa mar mulki suka zo da shi. Ya kalli shi wane labari yake da shi na bayan fage da kuma abin da ya tarar a ƙasa. Kada a yi gaggawar zargi, kada a yi gaggawar birgewa. A tsaya a yi a natse. Duk inda ya hango wata illa ko an yi wani hukunci, to ya fara tambayar me ya ijaza wannan hukuncin. Ko da kuwa a zahiri ya ga hukuncin ba daidai ba ne.
Kana nufin baka goyon bayan misali bincike kenan haka dangane da wasu abubuwa haka da ake ganin ko ba a gamsu da yadda magabata suka gudanar ba?
A'a, yo ai shi bincike suna itara. Ai kamar da nake faɗa shi ne, idan ka ga wani abu da aka yi shi, ka fahimta ko kuma 'yan kwamiti sun kawo report ɗin cewa wannan abun ba daidai ba ne, to kar a ce a je a rusa shi kai tsaye. Sai a bincika a ga shin waɗanda suka yi wannan abin suna da dalilin yi? Maybe dalilin su daidai ne ba daidai ba ne, amma ta yiwu a gano akwai dalilin da wataƙila gara da aka bincika. So in aka ji dalilin, sai a biyo dalla-dalla a rusa dalilin. Sai ma a yi wa mutane bayani. Ta yiwu sanda gwamnati wadda ta wuce ta yi wani abu da mutane suke ganin kamar ya yi daidai. Amma kai da ka zo yanzu, in ka ji dalilin ba gamsasshe ba ne, sai ka fito da cewa dalili kaza da aka yi kaza da aka yi kaza akwai kuskure, za a gyara.
Malam Ibrahim Shekarau kenan, tsohon gwamnan jihar Kano. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin da Raliya Zubairu ta haɗa mana. Umaima Sani Abdulmumin ke cewa sai da hantsi nan da minti 30. Karfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. A cikin Shirin za a ji wani mummunan haɗarin jirgin ƙasa ya yi sanadin rayuka kusan 300 a Indiya. Sakataren harkokin tsaron Amurka ya fusata da halayen China kan harkokin tsaro, yana mai gargaɗin cewa hakan na iya sake haddasa sabon rikici a tsakaninsu. A Najeriya, tsohon gwamna kuma sanata da ke wakiltar Kano ta Tsakiya, Malam Ibrahim Shekarau, ya shawarci Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya taka tsantsan wajen tafiyar da mulkinsa.
Ni shawarar da zan bashi na farko, kada ya ci da zuci, kada ya dakata 'yan rakiya masu son su zuba ido su gani yanzu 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 yanzu. Shi yasa ni da zama gwamna, duk wannan sharholiyar me aka yi nan da kwana 100, wannan duk shirme ne.
Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ce ba gudu ba ja da baya kan batun shiga yajin aiki a mako mai zuwa muddin gwamnatin Najeriya bata sauya ra'ayi ba kan batun janye tallafin fetur.
Wannan daram haka yake, babu gudu babu ja da baya, tunda ba a ji kunyan jefa 'yan Najeriya cikin wani mawuyacin hali na sayan litan mai 500 da wani abu. To kaga ita ma ƙungiyar kwadago dole ta nuna nata fushi na maganan mu jaye duk ma'aikatanmu, mun tsaida duk wani al'amura.
Akwai kuma filin Gane Mini Hanya, amma sai zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Jami'ai a India sun ce adadin fasinjoji da suka rasa rayukansu a mummunan haɗarin jiragen ƙasa biyu ya yi sanadin rayukan kusan mutum 300 a jihar Odisha da ke kudancin ƙasar. Haɗarin ya auku ne lokacin da jiragen biyu na fasinjoji suka yi karo da juna, kuma akwai yiwuwar yawan mamatan ya ƙaru. Mutum 900 aka tabbatar sun jikata kawo yanzu.
Dozens of rescue workers are cutting through debris to try to save
Wakilin BBC ke yanke cewa masu aikin ceto na ci gaba da kutsa kai baraguzai domin ceto fasinjoji da ke makale a jikin taragogin jiragen, yayin da 'yan sanda ke ta kwashe gawawwaki a kan layin dogo. Wannan haɗari shine irinsa mafi muni da ake gani a India a wannan ƙarni. Ministan sufurin jiragen ƙasa ya alkawarta aiwatar da bincike. Sakataren harkokin tsaron Amurka Lloyd Austin ya nuna damuwa kan halayen da China ke nunawa na ƙin yarda a tattauna da ita kan harkokin tsaro. Yana mai gargaɗin cewa hakan na iya sake haddasa sabon rikici a tsakaninsu. A wani jawabi da ya gabatar kai tsaye a babban taron ƙasashen Asiya kan matsalolin tsaro, Janar Austin ya ce tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu kan tsaro da ayyukan soji na da muhimmanci sosai wajen tabbatar da zaman lafiya a ƙasashen Asiya da ke yankin Pacific da kuma kawar da duk wani batu na rashin fahimta.
Hopes of a meeting between the U.S. Defense Secretary and his Chinese counterpart on the sidelines of the summit.
Wakilar BBC ta ce Beijing dai ta yi watsi da buƙatar Amurka na tattaunawar keke da keke a gefen taron da ake gudanarwa. Sai dai manyan jami'an biyu sun gaisa sannan sun zauna a teburi guda lokacin liyafar cin abinci a ranar Juma'a. Janar Austin ya kuma gargaɗi China kan rashin tausayi da ya ce tana nunawa a yankin kudancin tekun ƙasar ta, tare da alkawarta cewa Amurka za ta mayar da martani kan tsangwamar da take aikatawa. Shugaba Biden ya ce Amurka ta tsallake gagarumar matsalar tattalin arziki a wannan makon saboda jagororin jam'iyyun siyasar ƙasar biyu sun haɗa kai wajen aiki tare. A jawabinsa na farko da ake haskawa a talabijin kai tsaye daga ofishinsa, Mr. Biden ya ce amincewa da ƙudurin ƙara kuɗaɗen bashi da suke ciyowa ya nuna cewa ɓangarorin jam'iyyun ƙasar biyu na iya cimma yarjejeniya a siyasar Amurka.
Because in moments like this one, the ones we just faced,
Ya ce babu wani abu da ya zarta wannan daɗi yanzu haka a ƙasar, la'akari da yanayi mai tsanani da Amurkawa suka shiga. Sannan a yau Asabar zai rattaba hannu kan ƙudurin ya zama doka. Kasuwar hannayen jari sun ɗaga bayan cimma yarjejeniyar. Lamarin da babu shakka ya ceto Mr. Biden daga yanayin da ka iya zame masa babban bala'i. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shafin YouTube ya ce zai daina goge hotunan bidiyo da ke ikirarin ko yaɗa zarge-zarge marasa tushe kan aikata maguɗi a zaɓen shugabancin Amurka na shekara ta 2020. An ƙirƙiri wannan tsari ne jim kaɗan bayan zaɓen 2020 ɗin, lokacin da Donald Trump ya riƙa nanata zargi ba tare da hujja ba cewa an yi masa a ringizo. YouTube ya ce duk da cewa yana goge ire-iren waɗannan dubban bidiyo, ya fahimci cewa yaƙin da yake da labaran ƙarya na tasiri ga 'yancin faɗin albarkacin baki, sannan kuma hakan bai sauya komai ko rage barazanar rikici ba. Sai dai shafin ya ce yana ƙoƙarin haɗa wata tawaga ta ƙwararru da za ta daƙile yaɗa labaran ƙarya a zaɓen Amurka na shekara mai zuwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta jagoranci kiraye-kirayen da duniya ke yi wa Senegal na lafar da ƙurar rikicin da ya biyo bayan hukuncin ɗauri da kotu ta yanke wa madugun 'yan adawa Ousmane Sonko.
Gwamman mutane aka ba da rahoton sun rasa rayukansu a jiya Juma'a, sannan an sanya dokar hana fita a birnin ƙasar na Dakar sakamakon wannan rikici kan ɗaurin shekara 2 da kotu ta yanke wa Sonko bayan samunsa da laifin nuna rashin ɗa'a. Jagoran 'yan adawar ya ce wannan wani ƙoƙari ne kawai na hana shi takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara mai zuwa. Gwamnatin ƙasar dai ta ce babu siyasa a rikicin, akwai kuma kawai dai wasu fusatattu ne ke aikata barna. Sai dai akwai fargabar cewa yanayi na sake ƙazancewa idan 'yan sanda suka yi amfani da ƙarfi wajen tasa ƙeyar Usmanu Sonko daga gidansa. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Za mu soma rahotannin namu ne daga India, inda mutum kusan 300 ne suka rasa rayukansu yayin da 900 suka jikata a haɗarin jirgin ƙasan da ya faru a jihar Odisha da ke gabashin ƙasar India. Ana ganin adadin waɗanda suka mutu zai ƙaru a abin da aka bayyana a matsayin haɗarin jirgin ƙasa mafi muni na wannan ƙarni. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Kawo yanzu ma'aikatan ceto na ci gaba da aikin neman masu sauran numfashi a cikin taragogin da suka kife. Wani babban jami'i ya ce haɗarin ya shafi jiragen ƙasa guda uku. Wato wani jirgin da ke ɗauke da fasinjoji ne ya yi karo da wani jirgin da ya kauce daga layin dogo da kuma wani jirgin dakon kaya da ke gefe ɗaya. Ya zuwa yanzu dai adadin waɗanda suka mutu ya kai 288, kuma mahukunta sun ce adadin zai fi haka. Wani da ya tsira da ransa ya yi ƙarin bayani akan halin da ya shiga bayan faruwar haɗarin jirgin ƙasan.
वो 10-15 आदमी मेरा बदन के ऊपर पूरा आके गिर गया।
Ya ce mutane 10 zuwa 15 ne suka faɗo min a lokacin da haɗarin ya faru, kuma daga nan ne komai ya rincaɓe. Na kasance ƙarƙashin tulin mutanen. Na ji rauni a hannuna da wuyana ta baya. Lokacin da na fito daga cikin jirgin ƙasan, na ga wani da ya rasa hannunsa, wani kuma ya rasa ƙafarsa, yayin da fasalin fuskar wani ya sauya sakamakon raunin da ya ji. Firaministan Indiya Narendra Modi ya ce ya damu da al'amarin, ya kuma nuna alhini ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. Wannan shine haɗarin jirgin ƙasa mafi muni a Indiya a wannan ƙarnin. Kuma ministan sufurin jiragen ƙasa na ƙasar ya yi alƙawarin gudanar da bincike akan al'amarin.
An gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa a Najeriya wato NLC ta sanar da cewa daga nan zuwa ranar Larabar mako mai zuwa idan har gwamnati bata janye matakin da ta ɗauka ba kan tallafin man fetur, to za ta tsunduma a cikin yajin aikin sai baba ta gani. Nasir Kabir shine sakataren tsare-tsare na ƙungiyar, ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa Awwal Ahmad Janyau.
Wannan abu ko kaɗan bai mana daɗi ba a ƙungiyance, duk da ana tattauna wannan abu tun gwamnatin nan da ta shuɗe na Muhammadu Buhari. Mun zauna kuma mun nuna musu cewa maganan janye tallafin nan baya cikin wato tsari, kuma yadda ake so a yi abun nan bai dace ba. Na cewa in bata jaye maganan take ba za mu zunduma cikin yajin aiki. To ya kai ga aka jingina wannan abu.
Ne matsayin ƙungiyar ƙwadago?
Mu a gaskiya shine mun zauna yau da ƙungiyoyinmu a shugabannin ƙungiyoyin nan na jihohi 36 da Abuja, inda muka yanke shawaran cewa daga yau zuwa Laraba har matukan in gwamnatin tarayya bata jaye wannan wato magana nata ba da kuma wannan farashi da ta sa, babu wani sauran dabara sai dai wannan ƙungiya mu zunduma a cikin yajin aiki da kuma zanga-zanga na ƙasa baki ɗaya.
Kana nufin kun riga kun kai makura cewa idan har gwamnati ba ta yi wani abu ran Laraba za ku shiga yajin aiki?
Wannan daram haka yake, babu gudu babu ja da baya, tunda in ka lura tunda ba a ji kunyan jefa 'yan Najeriya cikin wani mawuyacin hali na sayan litan mai 500 da wani abu. To kaga ita ma ƙungiyar ƙwadago dole ta nuna nata fushi na maganan mu jaye duk ma'aikatanmu, mu tabbatar da cewa mun tsaida duk wani al'amura sai in gwamnati ta dawo ta saurari bukatun mutane a kowace al'umma, tunda mu wakilai ne na al'umma.
Amma ba ganin gwamnatin nan tana diba cewa kuɗaɗe ne maƙudai take kashewa waɗanda kuma ake ganin suna zurarewa ba a san inda suke shiga ba?
To tambayar da muke a kullum shine in gwamnati ta ce tana zuba kuɗaɗe ba sai yadda ake shiga, to wannan ba gaskiya ba ne. A gwamnati ne ita ke da hukumar bincike, sai ta zakulo su waye suke kashewa suke karɓo wayannan kuɗaɗe. Gaskiya shine babu ƙasar da suke da arziki irin wannan da wai za a ce 'yan ƙasan suna fama da irin wannan wahalhalu, ko kuma a ce ana sayar musu daga farashin mai a fiye da yadda ake tunani. To me amfanin arzikin namu? A wannan mu muna kallo ne a matsayin tatsuniya, a jefa kawai mutane a cikin wani hali na gaira ba dalili. Ta ya za a ce ɗan tallafin da shi talaka yake amfana da shi a ce wai yau wai wasu tsirarru suna ci? To misali yanzu ai an ce an janye, me ya kai to farashi kuma har ₦500 da wani abu?
Amma ba ka ganin suna cewa wannan na ɗan lokaci ne, kasuwa za ta daidaita farashin da zai zo ya yi daidai da kusan ƙasa da ma yadda aka saba shansa?
To ina maganan wani kasuwa a nan? Ai magana ne na kawai a azabtar da mutane. Ka taɓa ganin a Najeriya yau ka sai abu ₦10, gobe a ce maka ya dawo ₦3?
Gwamnati ta ce a yi haƙuri za a ga tasirin janye tallafin. Me yasa ba za ku yi ma gwamnati hanzari ba?
A ba za mu yi haƙuri mu yi wannan haƙurin, wato wannan jinkiri ba, saboda ai a baya mun zauna da gwamnatocin nan da suka wuce, mun nuna musu illolin shi wato wannan abu da suke so su yi. Tunda mu duk ƙasashen da muka san ana irin wannan, sai an tabbatar da an samu wutar lantarki, makarantu, 'yan ƙasa sun samu sauƙin rayuwa, komai da rahusa da shauransu.
Suna cewa wannan kuɗin shi zai ba da damar a gyara duk wasu abubuwa na more rayuwa na Najeriya.
To su budget ɗin da ake ta yi a ƙasar nan ake samun kuɗaɗen, me ake da su?
Nasir Kabir kenan, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadago ta NLC a Najeriya. To idan muka je jamhuriyar Nijar, ana samun wasu rukunin 'yan ta'adda da ke amsa kiran gwamnati na ajiye makamansu da rungumar shirin zaman lafiya da kuma ba da haɗin kai wajen ciyar da ƙasar gaba. Jihar Agadas na ɗaya daga cikin irin waɗannan yankuna da ake wanda a baya jihar ta sha fama da har-haren 'yan bindiga. Alhaji Magaji Malam Dada shine gwamnan jihar ta Agadas, kuma Abdu Halilu a wata ziyarar da ya kai jihar ta Agadas ya nemi ƙarin bayani daga gare shi.
Muna samun da dama wanda suke ajiye makamai da raɗin kansu dangance da kira da shugaban ƙasa da yawa duka 'yan Nijar na su zo mu kama mu gina ƙasarmu. To amma ka san mu nan jihar Agadez ba mu da masu makamai a hannu wanda suke yin shi don yaƙi, don addini ko don riƙe wani laska na cikin ƙasa su yi nemi biyan wata buƙata ta siyasa. Musamman mu masu makamai da muke da su a nan mafi yawa ya danganci kamar sace-sace, saboda ƙasar Agadez muna da mutane da suke fitowa neman zinariya ko suke da wani arziki daban ko motoci. Mafi yawa su ne dai ake kaiwa hari a ƙwace musu dukiyarsu. To wannan muna samun da dama, mun samu hali ya kai su huɗu yanzu wanda suka amince su ajiye makamansu.
Kamar zuwa yanzu mutane nawa aka samu a cikin shekarar da suka ajiye makamansu?
To ba yawan mutane ba muke aiki da shi, muna ƙididdigewa dai group group. Group na fari da muka fara samu a cikin Tulus ne, su wannan su ne muka ƙididdige mutum 25 ne ina tsammani ko da takwas. Bayan wannan mun samu wani group a department Arlit, kuma mun samu wani group a department Tchirozérine, sai na je da muka yi wanda suka suto daga department Bilma. Amma buma ƙididdigewa yawan su, amma mu muna da sunayen su da wane da wane ne wanda bana gaya ma ba.
Ganin suna miƙa makamai kuma sai a ji bayan su miƙa makamai yau kamar gobe kuma sai a ji kuma an kai wani hari.
Eh to kuma ka sani tun da ke suna da yawa, muna kyautata zaton dai kuma tun da ke an fara samun suna komowa, wata rana za a ji ba a ƙara samun labarin cewar gawa sun tai sun kawo hari.
Kamar kowane irin matakai kuka ɗauka don ganin cewa miƙa makaman da suke yi ya tabbata tabbas?
Eh kuma ka sani mu da ke hukuma ne yawanin kare dukiyar mutane da lahiyar su ya rataya a wuyanmu, muna bi sau da ƙafa ko da mutum ya ce ya bari, ba mu hudda ba tsammanin akwai wani wanda shi bai bari ba. Kenan jami'an tsaro masu bincike da alƙalai kowa yana ci gaba da aikin shi don nemowa wanda ba su hasa ba.
Gwamnan jihar Agadas kenan Alhaji Magaji Malam Dada, kuma da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kusa minti 16 a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 16 agogon GMT. To a cikin shirin an ji cewa wani mummunan haɗarin jirgin ƙasa ya yi sanadin rayuka kusan 300 a Indiya.
To madalla, yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. Batun janye tallafin mai dai shine ya kankane muhawara a faɗin Najeriya a wannan makon, ganin cewa farashin man fetur ya tashi inda ake siyar da shi fiye da ₦500 akan kowace lita. A filin na Gane Mini Hanya na wannan makon, Ibrahim Isa ya tattauna da Sanata Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano, inda suka tattauna kan batutuwa da dama. To amma da farko Malam Ibrahim Shekarau ya soma ne da bayyana ra'ayinsa game da janye tallafin man fetur da aka yi a ƙasar.
Gaskiya kusan wato ni a sanda yake jawabin karɓar mulki, ko da zai maganar tallafin nan, ya tunasar da 'yan Najeriya cewa maganar nan fa tun kan ya zo ta shekara tsohuwar gwamnatin da ta fita ta Buhari tana kan yi.
Kanwa.
Har ma sun cire shi a cikin kasafin kuɗi na 2023, shekarar nan ta 2023 baya ciki. Cewa a wannan wata na Jun zuwa watan Julai ɗin nan na bakwai za a soma ya tafi kenan. To da kamata ya tuna wa 'yan Najeriya cewa to abin nan fa gashi an sa mun tarar da bajet ɗin da babu wannan tallafi. Za mu duba wannan al'amari, za mu kalli yadda yake tunda ba da shi ake ba, ko da ya fahimci abin, ai ba gwamnatinsa ba ce. Ya yadda ga wata gwamnati da ya gada da ta yiwo, kuma za su je su duba su ga ƙauli da ba'adun wannan al'amari da yadda za a samar da sauƙi da yadda za a tafi da al'amari.
Na kwana. Tashi lafiya. Alhamdulillah sir.
Wannan da ya ɗan sauƙaƙa al'amura, amma ya zo ya magana tamkar irin ta soja. Daga yau ɗin nan tallafi ya tsaya. To tilas mutane su tunzura. Mutum nawa ne suka san ma cewa gwamnatin Buhari ce ta fara wannan tsarin kuma ta janye ma tallafin kan ta tafi a watan ƙarshe da za su tafi? Kuma ni sai nake ganin wato ko dokar Allah ba ta durowa haka kai tsaye. Allah ya yi mana wannan domin yana da ikon ya, amma don ya daidai da fahimtar wanda ake so ya biyayya ga umarnin.
Idan na fahimce ka, ba laifi ba ne janye tallafin kenan, hanyar da aka bi ce kawai.
No, ba laifi ba ne, hanyar da aka bi ita ce illa. Kuma da an taho da abin nan daki-daki, a zauna wa mutane bayani cewa daga lokaci zuwa lokaci kaza za a rage tallafin nan da kashi kaza. Daga lokaci zuwa lokaci za a rage tallafin nan da kashi kaza, domin kuma ana yin wannan ɗin kuma ana haɓaka matatar mai da ake ce za a yi. Buhari kan yanzu ai yana cewa matatar man mu guda huɗu sai an tada su, sai an yi, amma har ya tafi wacce ce take yi.
Ba zai ji ba.
A hankali a hankali ka zo da mutane a hankali yadda za su fahimci meye dalili.